Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙungiyar agaji ta Red Cross a Najeriya ta ce mutane 70 ne suka mutu a harin saman da sojoji suka kai wa 'yan gudun hijira bisa kuskure. Dubban 'yan ƙasar Gambia na ficewa daga ƙasar bayan da Majalisar Dokokin ƙasar ta tsawaita mulkin shugaba Yahya Jammeh da watanni 3. Musulmi a nan Birtaniya na amfani da kyamarori na musamman a cikin masallatai domin gano lokacin da sallar wato lokacin sallar asuba yake shiga. Senegal ta nemi Majalisar Ɗinkin Duniya ta bada umarnin amfani da dukkanin matakan da ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ta tsara da suka zama wajibi domin tabbatar da cewa an miƙa mulki cikin ruwan sanyi a Gambia. Akwai rahotannin da ke cewa an ga sojojin Senegal suna danganawa zuwa iyakar Gambiyar. Tuni dai Majalisar Dokokin ƙasar ta ce ta tsawaita mulkin shugaba Yahya Jammeh zuwa watanni 3. Ga rahoton Aminu Abdulkadir.
Tun bayan da aka bayyana dokar ta ɓaci a ranar Talata, 'yan Gambiya na ta tserewa, cunkushe a jiragen ruwa da kuma ta kan hanyoyi zuwa ƙasashe makwabta da kuma yankunan karkara. Majalisar Dokoki ta ce za ta ƙyale shugaba Jammeh ya ci gaba da zama kan mukaminsa har ya zuwa ƙarin watanni 3. An shawarci 'yan yawon buɗe ido da su fice daga ƙasar nan da nan yayin da ƙarin jiragen sama ke sauka domin kwashe su. Ababuwa dai sun sauya cikin gaggawa tun bayan sanarwar, kuma yanayi a Gambia ya kasance na rashin tabbas. 'Yan yawon buɗe ido na ficewa ba kamar yadda suka je ba.
In the hotel, everything was okay. Yes.
A otal komai lafiya, amma a lokacin da muka fita daga otal zuwa filin jirgi, mun ga ɗaukacin mutane suna ta ficewa, motocin bas-bas sun kwashi mutanen da kayayyakinsu, har ma kuwa da mutanen Gambia sun tsorata matuƙa.
Nan a filin wasanni na Gambia aka shirya rantsar da sabon shugaban ƙasar. To amma matakin saka dokar ta ɓaci ya haɗa da hana taruwar ɗimbin jama'a. Kawo yanzu dai fargaba da rashin tabbas sun dabaibaye Gambia.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross da Red Crescent a Najeriya ta ce akalla mutane 70 ne suka mutu a wani harin saman da sojojin ƙasar suka kai kan wani sansanin 'yan gudun hijira bisa kuskure. Fiye da mutane 100 ne suka jikata a harin da aka kai a ranar wato a jihar Borno. Rundunar sojin Najeriya dai ta nemi afuwa game da wannan lamari wanda ta kira shi a matsayin wani kuskure. An da yi niyyar kai farmakin ne akan mayaƙan Boko Haram, amma sai ya ƙare akan fararen hula. Ga rahoton Aishatu Musa.
Yadda wuri ya ruɗe kenan bayan harin da jirgin yaƙin Najeriya ya kai jiya a sansanin Ran. Rundunar sojan ƙasar ta ce ta zaci 'yan Boko Haram ne ta hara. A nan ma'aikatan ƙungiyar likitocin Medecins Sans Frontières suna taimakawa waɗanda suka jikkata. Ita ma Red Cross tana tallafawa jama'a a sansanin. Daga cikin waɗanda suka hallaka har da ma'aikatan Red Cross ɗin su shidda.
Yawan waɗanda suka halaka zai iya ɗara adadin da muka bayar a jiya nesa ba kusa ba. Muna ƙoƙarin tabbatar da hakan.
Sansanin na Ran yana ƙunshe da mutane 15,000 zuwa 40,000 da suka bar muhallinsu saboda rikicin Boko Haram. A kwanan nan ne kawai ƙungiyoyin agaji suka samu kaiwa gare su. In ji rundunar sojan Najeriya, hatsari ne mai ban takaici.
Wannan kuskure ne kuma Allah da dama shi lamari na in abu yawa kana to akwai darasi da za a koya ciki, kuma kullum muna koyan darasi, ba nan zai ba za mu iya gama koyan darasi ba sai mu ta kuma cikin kabarin shi. So mun yi imani cewa wannan kuskure ne kuma wanda dama a yaƙi irin abubuwan na wakana, kuma mun yi juyayin wannan lamari, kuma Allah ya kawo wanda Allah ya isa suka rasu a cikin wannan lamari, Allah ji kansu, wanda suka ji rauni kuma muna yi musu fatan alheri, fatan su warke da sauri domin su koma wajen iyalansu.
Sojojin suka ce suna a matakin ƙarshe na gamawa da 'yan Boko Haram. Wannan ne karan farko da haɗari irin wannan ya faru a Najeriya. Har yanzu kuma ba a san musabbabin wannan babban kuskure ba a ƙaramin garin da ke hannun sojojin.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sojoji kusan 50 da kuma tsaffin 'yan tawaye aka kashe sakamakon wani harin bam na mota da aka kai a wani sansanin soji da ke garin Gawo, arewacin Mali. Sojojin ƙasar da kuma tsaffin mayaƙan 'yan tawaye ne ke zaune a wannan sansani domin aikin yin sintiri.
A wani ɓangare na yarjejeniyar zaman lafiyar da aka kulla. Ba dai san suwaye suka kai harin ba. Dakarun tsaro na ƙasar Ivory Coast da ke cikin fushi sun yi harbi sama a rana ta biyu a jere, lamarin da ya janyo rudani. A ranar Talata ma an kashe wasu masu zanga-zanga biyu a irin wannan yanayi. Suna jin haushi ne saboda rashin sanya su cikin yarjejeniya wacce a ƙarƙashinta ne gwamnati ta amince za ta biya dubban daloli ga sojoji da suka yi bore a farkon watan da ake ciki. Rasha ta ce jiragenta na yaƙi sun haɗe da na Turkiyya a karon farko domin kaiwa mayaƙan IS hari a arewacin Siriya. Ma'aikatar tsaro a Moscow ta ce wannan shine karon farko da sojojin saman ƙasashen biyu suka haɗe kansu ta wannan hanya. Dakarun ƙasa na Turkiyya dai na ƙara matsa ƙaimi a farmakin da suke kaiwa akan mayaƙan IS a wuraren yankin Albab. Dakarun Iraki na musamman sun ce sun kammala aikin da suke yi na yaƙin sake kwato birnin Mosul daga mayaƙan IS. Shugaban rundunar ya ce an ba su umarnin su kwato gabashin birnin ne wanda a yanzu ke ƙarƙashin ikon gwamnati. Dakarun gwamnati sun ce za su ci gaba da artabin sake kwato ga baki ɗaya birnin. Ƙungiyar IS ce har yanzu ke da iko da wani yanki na yammacin kogin Tigris. Masana ilimin taurari sun gamsar da masallatai fiye da 100 a birnin Birmingham a nan Birtaniya akan su rinka amfani da fasaha wajen gano lokacin da mutarin asuba yake shiga. Mutarin dai na shigowa ne kafin fitowar rana, kuma yana taimakawa wajen gano lokacin da ya kamata a ce musulmi sun soma sallar asubar. Wannan fasaha dai ta burge masallatan a nan Birtaniya. Ga rahoton Ishaq Khalid.
Ketowar alfijir kenan kafin bullowar rana, wata alama ga musulmi ta su soma sallar asuba. To amma akwai ra'ayoyi da yawa akan yadda za a tantance hudowar alfijir ɗin, abin da ya sa masallatai ke yin kiran sallar farko a lokuta daban-daban.
Fixing the time of the Fajr was based on the
Tsayar da lokacin sallar asuba ya dogara ne akan hanyoyin lissafi, kuma marubuta da dama sun rubuta hanyoyi da yawa, kuma wasu mutanen sun ɗauki wata hanya ta daban.
To amma wannan zai iya zama maslaha, wata kyamara ta musamman da ke ɗaukar dubban hotunan sararin samaniya a dukkan tsawon shekara.
Mukan gayyaci dukkan masallatai da ke cikin birni da kuma yankin da su zo su tantance bayanan. Don haka za su kalli hotunan ɗaya bayan ɗaya, sannan su amince da lokacin da suka fara ganin wannan hasken farko daga cikin hotunan.
Aikin Dr. Merali da tawagarsa ya zaburar da wasu su yi ƙoƙarin irin wannan gwaji. Kuma fatar ba kawai ta takaita a London kaɗai ba.
Wataƙila idan ka haɗa bayanan Birmingham da na London da na wani wurin, za ka iya haɗa tsari guda.
Ana sa ran wannan tsarin zai sauƙaƙa wa musulmi su gano takamaiman lokacin sallar asuba ba ma kawai a Birtaniya ba, har ma a ko'ina cikin duniya.
Yanzu kuma sai wasanni. A gasar cin kofin nahiyar Afirka ana wasanni biyu a yau. A wasan farko an yi kunnen doki tsakanin Gabon da Burkina Faso 1-1, inda Nakolma ya soma zirawa Burkina Faso ƙwallo. Daga baya kuma Gabon ta farke a bugun penaltin da Aubameyang ya ci. A yanzu kuma ana wasa tsakanin Kamaru da Gini Bissau, inda Gini take da ci ɗaya, Kamaru kuma take nema. Manchester United ya ce shine club na farko a Ingila da ya naɗa manajan yaƙi da ta'addanci. Wannan wani ɓangare ne na matakan tsaron da ake ƙara ɗauka a filin wasa na Old Trafford a ranakun wasa. A watan Mayun da ya gabata ne aka ɗage wasan da Man U zai yi da Bournemouth bayan da aka gano wani bam ɗin bogi a cikin banɗaki. Tsohon manajan Manchester United Louis van Gaal ya ce bai yi ritaya daga harkar ƙwallo ba, sai dai ya ɗauki hutu ne har zuwa lokacin bazara. Van Gaal mai shekaru 65 dai baya aiki tun lokacin da ya bar Old Trafford a watan Mayu. A ranar Litinin ne kuma wata jarida ta rawaito cewa ya kawo ƙarshen aikinsa na koci, amma ya bayyana cewa bai kai ga yanke hukunci ba tukuna. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Masu kallonmu kuma da masu sauraronmu, ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.